Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau za mu yi magana akan har wa yau dai muna akan classes namu physics in Hausa insha Allah da Hausa. Kamar yadda nake cewa a koda yaushe, comment ɗinku suna da matukar muhimmanci a gurina, saboda comment ɗinku suke bani direction ɗin abin da ya dace a ce mun yi, ko ba haka ba, insha Allah. Ina godiya da waɗanda suke liking, suke sharing akan wannan ci gaba da muka samu insha Allah. Kuna encouraging ɗina sosai. A yau za mu yi magana akan fields. Me ake ce ma fields? Idan ana magana akan field in physics, aka ce a field is a region or space under the influence of some physical agencies such as gravitational, electrical and magnetism. Abinda ake ce mai field, kamar yadda 'yan ƙwallo ke magana, zaka ji ɗan ƙwallo ya ce mu je field ko field. No, idan ana magana akan wannan field in physics, aka ce is a region or space, wani region na ko kuma wani hili ne, whereby the effect of whereby it's a region or space under the influence, region na ko space under the influence of some physical agency, wasu abubuwa da ake iya observing ko a gani. Ta wace hanya? Sai aka ce akwai gravitational, akwai electrical, akwai magnetism. Kenan duk filin da ka gani cikin duniya, in dai bai faɗo cikin wannan ba, zai faɗa cikin wannan. Shine wa'annan hilaye. Na farko muka ce gravitational field. Menene gravitational field? Shi ko aka ce is a region or space whereby the effect of gravitational force can be felt or experiences. Da ana magana akan electrical field, shi kuma aka ce is a region or space whereby the effect of electrical force can be felt or experiences. Likewise, shi kuma wannan magnetic field is a region or space whereby the effect of magnetic force can be felt or experiences. Kaga idan ka duba duka, menene ake so a gano a gravitational field? Ana so a yi experiencing gravitational force, electrical force, electric force, magnetic field, magnetic force. Duka waɗannan kowanne da nashi, za mu bi su daki-daki. Na farkon nan da muke magana akai, wannan gravitational field. Menene gravitational field? Tunda ana magana akan in ana so a gano shi, dole akwai wani force da ake so a gane, wanda wannan force din ya kasu kashi biyu. Na ya ana kiran shi contact force, na biyu ana kiran shi force fields. Shi wannan contact force, akwai wani ƙarfi wanda ƙarfi ne wanda ke faruwa in contact. Ta wace hanya? Yanzu aka ce a misali, idan ka zo ka yi kicking ball, ka shura ƙwallo, lokacin da za ka shura ta point, sai ka sa kafa za ka shura, ya zama contact. Dole sai kafar ka ta samu contact da ball din sannan za ta je, ya zama contact force. Ko kuma misali, if you wanted to push a wheelbarrow, kana so ka tura baro, sai ka zama kai in contact with that wheelbarrow, sannan force din da kake so ya yi exerting, sannan zai tafi. Ya ana magana akan force fields, shi ko forces ne waɗanda ake experiences, kamar force ɗin da ake cewa akwai tsakanin duniya da wata, ko kuma akwai wani force wanda ke exerting ga abubuwa suna yi ƙasa. Misali, ai wannan asali wanda ya gano shi ana kiran shi Sir Isaac Newton. Wannan Sir Isaac Newton shine scientist of the generation of the date. Mun sani menene yasa Isaac Newton ya kamar ga tarihi yanda ake cewa aka ce wani lokaci yana ɗaukin nap, nap. Menene nap? Nap. Wannan nap, ɗan baccin rana, gajeren bacci da zaka yi da rana shine nap. Wani lokaci yana ɗan yin shi ƙarƙashin iccen mangoro, ga yadda aka cewa ga tarihi, amma apple muke cewa can wurin, amma dai nan mangoro for instance don a gane. Ya zo ƙarƙashin iccen mangoro, ya ɗan kwanta, ya ɗan yi baccin rana. To baccin rana bacci ne wanda kana iya ma jin abin da wani na jin abin da ake, ko kuma ɗan gajeren bacci wanda ƙaramin abu na iya sa ka tashi. Sai mangoro ya faɗo mai, ɗan mangoro yana faɗo mai, sai ya tashi. Yana tashi sai ya fara tunani, me yasa da mangoron nan ya kace bai laƙe sama ba ya faɗo? At the end of the ya ci gaba da bincike, sai gani ashe wai wannan duniya da muke ciki, ba an ce earth is spherical ba, cikinta akwai wani abu da ake ce ma gravity of the earth. Wannan gravity din shi ke janyo abubuwa. Yanzu ideally kowa ya san in na saki marker nan, ina za ta je? Ƙasa za ta je. Me yasa take zuwa ƙasa? Ashe da nan ground, on the ground, Allah ya halicci wani abu da ake ce gravity of the earth. Wannan gravity din shi ke janyo abubuwa. In na tashi ina iya tafiya lahiya lau, in na saki abu ya faɗo. Har Hausawa sukan samu daɗin cewa komi nisan jifa ƙasa ta yi, akwai inda in ta je ba za ta dawo. Me yasa? Kenan idan da jifa za ka yi jifa daga nan cikin duniya ta hita har ta wuce wannan sararin samaniya ta kawo nan, to za ta dinga tafiya bisa iska.
Nan wurin, saboda mi? Nan wurin babu gravity. Amma nan da adda gravity, duk nisan da jifan nan ta yi within the perimeter of the earth ne za ta yi, dawowa za ta yi. Amma da za ta yi using escape velocity ta fita daga cikin yankin duniya, ba za ta dawo ba. Wanda shi ake amfani da shi a kenan. Finally kuma sai gano to value din shi akwai 9.8 meter per second square, akwai some part of the world da ke da 10 meter per second square. Wani gehe na duniya suna da 9.8, wani gehe 10 meter per second square. Aka ce at the meridian, that is at the equator, da tsakiyar duniya, shi kuma ya kai up to 9.7. Kun ga yawan shi. Abinda ya sa wannan duniya, wannan gravity ya mai da kenan rayuwar mu daidai kenan. Duk wata duniya, duniyoyin da ke gare mu guda tara wayanda aka gano, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto, dukkan waɗannan duniya ba wadda adda gravity mai nauyi mai daidai wanda ya kai value ɗin wannan na wannan duniya da muke ciki. Duniyar da ta yi kama duniyar mu ana ce mata duniyar Mars. Wannan Mars ita ce duniyar da ta ɗan kama da wannan Earth wadda muke ciki, duniyar da ta yi kama da ita. Amma gravity a Mars aka ce is 3.1 abu. Kun ga ba za a yi comparing 3.1 abu ba to wannan 9.8 kenan, bai ma kusa, bai ma kai rabin nan ba. Don haka a cikin Mars za ga kana kila iya tafiya ma ka ɗan tashi, za ga gravity bai yi ƙarfi ba irin wannan da kake tafiya lahiya lau. Wannan gravity ba don shi ba da ba za mu iya rayuwa ba. Me yasa? Ka je toilet ka yi kashi, kashi na sama, kana ya za a yi karatu? No way. Ko ba haka ba? Allah ya tsare, mamaci ya rasu, ya za a yi a sa shi cikin ƙasa? Ba zai ba, saboda me? Komai bisa iska yake. Saboda Allah yana cikin mu'jiza ta Allah da ya wanga abun na ya ba da dama na rayuwar mu ta daidai yadda take. Yau da a ce ya za a yi motoci, ya ma za a yi ginin gida? No way, ba dama a yi foundation. So wannan gravity yana da matukar muhimmanci a rayuwar mu ko kuma a duniyar nan gaba ɗaya. To wannan gravitational field, bayan ya gano shi, sai ya gano wani abu da ake ce mai Newton, sai ya samu suna universal gravitational law. Sai ce to ai akwai wani law da yi observing ga wannan duniya tamu, ana kiran shi universal gravitational law ko kuma inverse law, wanda suka sani kuma ina ƙara bayani akan shi. Abinda yake cewa, stated that universal gravitational law stated that the force of attraction between two masses is directly proportional to the product of the masses and inversely proportional to the square of the distance. Bari mu gani za mu yi shi. Stated that, state that the force of attraction is directly proportional to the product of the masses. Wa'anga mass ɗin guda biyu, na farko ana iya kiran shi mass of the earth da kuma mass of the moon. Masses kenan M1 and M2, and inversely proportional to the square of the distance. Ya za mu mai da shi mathematically? Aka ce the force of attraction is directly proportional to the product of the masses M1, M2, ko kuma mass of the earth and mass of the moon, and inversely, me inversely can be divided by square of the distance. Wannan shine Newton universal gravitational law. Amma ina za ta fito? Mun riga mun san cewa duk lokacin da za a hidda directly proportionality, dole constant za ta hito. Constant anan ita ce G, ita ce universal gravitational G M1 M2 all over R square. Wannan shine in muka yi expressing din shi. Yanzu a nan in muna so mu mai da G din constant, ya za mu yi? Mun san cewa za mu ce nan divided by 1, mu yi cross multiply, muna da GM1 M2 is equals to F R square. G will be equals to, a raba kowane gehe da na kusa gare ta, mun divide both sides by the coefficient of G, wa'annan na tare da ita, sai mu ce F R square all over M1 M2 ko kuma M square. That is what we have. Yanzu a nan ya za mu gano SI unit nata? Menene SI unit na force? Newton. Menene SI unit na distance? R, meter ko? Amma tun da square ne ya zama meter square Divided by M and M. Menene mass ɗinsu? Kilogram multiply by kilogram. Kun ga kenan the SI unit of capital G. Ku rinka bambancewa idan kuka duba wannan topic, because small g represent acceleration due to gravity. Menene acceleration due to gravity? Aka see acceleration due to gravity is the acceleration due to the earth gravitational attraction. That is acceleration due to gravity. So capital G, the SI unit of G is what? Kun ga zai kama Newton meter square meter square per kilogram square, or G equals to SI unit will be mm square kg minus 2. Da wannan da wannan duk ɗaya ne. Are you getting what I'm saying? So kun ga kenan yanzu mun gano cewa shi wannan gravitational field ɗin da a cikin wannan duniya, yanda ake mayi a samu Newton universal gravitational ɗin, ga G nan equals to FR square all over M1 over M2. The SI unit is Newton meter square per kilogram square. Ɗaliban ilmi, ku kula, especially ga JAMB ko kuma WAEC ko NECO OBJ, sukan ce the SI unit of Newton universal gravitational law is, ko kuma the SI unit of Newton universal gravitational is. So ku riƙe menene Newton meter square per kilogram square. Abin yana da ruɗarwa sometimes, because ana iya zuwa a ce ma ɗalibi A is Newton meter square kilogram square, a ce B, a ce Newton meter square per meter square kilogram square, a ce C Newton meter square per kilogram square, a ce D Newton meter square kilogram. Yanzu nan ɗalibi an ba shi wa'annan options ɗin. Option ɗin in ka duba da kayan missing sign shikenan, because yanzu ka duba wa'annan ɗaya, biyu, uku, duka ukun nan kowane na da square, amma wanne ne sign ɗin? Sai ka gane wannan Newton meter square per kilogram square. Shi yasa ake sa shi a OBJ. So you have to be extra careful. Insha Allah, on our next lesson za mu ƙara bayani ko mu yi simple simple calculations under this, mu ma gano yadda ake samu wannan force of attraction ɗin. Bayan shi, insha Allah, sai mu je electric field. Ina to ku yi sharing, ku yi comment, please, ku yi commenting. Idan kuka duba videos ɗina a TikTok, full videos ɗin suna can a YouTube. Idan kuna da wani tambaya ko wani ƙarin bayani, sai ku yi magana a comment section. Ina godiya sosai, na gode.